Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wani lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda za ku ji, a yanzu haka kan hukumomin wato Falasɗinawa na ci gaba da wato tabbatarwa wato ta ƙungiyar Hamas cewa wato su saki wato Isra'ilawan da ke hannunsu. Ko da hakan zai sa wato rikicin da ke yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawan ya ragu, da kuma wato hare-haren da wato ƙungiyoyin Isra'ila ke kewa wato Falasɗinawa a yankin na Gaza. Inda da a cikin labaran namu za mu zo ma akan batun wato wahalar ruwa da ke fama da shi a jihar Sokoton Najeriya da sauran irin abubuwan da muke tafa da shi. Gare mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Gawar Papa Roman dai za ta yi bankwana na ƙarshe da Vatican zuwa majami'ar Santa Maria da ke Rome, inda za a binne shi a keɓance. Sama da shugabannin ƙasashe ko kuma wakilan gwamnatoci 150 ne za su halarci wannan jana'izar, ciki kuwa har da shugaba Donald Trump na Amurka. An dai tsaurara matakan tsaro a ɗaukacin wurin, yayin da aka rufe sararin samaniya, babu sauka ko kuma tashin jirage. Wani alkali a Amurka ya ce gwamnatin shugaba Trump ta tasa ƙeyar wata yarinya haifaffiyar Amurka mai shekara 2 zuwa Honduras. Jami'an shige da fice ne dai suka tsare yarinyar da ba a bayyana sunanta ba tare da mahaifiyarta, wadda ke zuwa wurin akai-akai a New Orleans. Sai dai kuma gwamnatin Trump ɗin ta ce mahaifiyar yarinyar ce ta roƙi jami'an su bari ta tafi da 'yar tata zuwa Honduras. An samu tsohon kwamandan ƙungiyar Taliban da laifin garkuwa da wani ɗan jarida ba Amurke da wasu 'yan Afghanistan a shekarar 2018. A zaman kotun da aka yi a Manhattan, Haji Najibullah ya kuma amince ya taimaka wajen kai kayayyakin da suka yi ajalin sojojin Amurka a Afghanistan duk dai a shekarar ta 2018. An sace David Rodney a lokacin da yake bincike kan wani littafi, an kuma tsare shi na tsawon watanni 7 a Pakistan kafin daga bisani ya tsere daga waɗanda suka yi garkuwa da shi. Sauran abokan aikin shi 'yan ƙasar su ma daga baya sun kuɓuta. A shekarar 2020 ne kuma aka cafke Najibullah a ƙasar Ukraine, daga bisani aka taso ƙeyarsa zuwa Amurka. A yanzu dai yana fuskantar hukuncin ɗaurin rai da rai. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun koli a Brazil ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 14 ga wata mata da ta yi amfani da jambaki ta rubuta kalaman ɓatanci a jikin butun-butumi da ke wajen kotun a babban birnin ƙasar Brazilia. Wato Deborah Rodriguez de Santos yana ɗaya daga cikin ɗaruruwan magoya bayan tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro waɗanda suka yi zanga-zanga mako guda da fara gwamnatin shugaba Luis Inacio Lula da Silva. Ms. Santos ɗin dai ta yi tambari a lokacin aka kuma sanya mata suna Lipstick Deborah, inda ta nemi abuwa kuma kan kalaman da ta rubuta a jikin batun-batumin. Ta kuma ce an yanke mata hukuncin ne saboda tana cikin ƙungiyar 'yan daba wanda ke kitsa yadda za su yi wa gwamnati juyin mulki da yi wa demokuraɗiyya hawan kawara. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya yi kiran Isra'ila ta gaggauta buɗe hanyoyin da ta toshe da suka hana agajin kayan abincin Majalisar Ɗinkin Duniya su shiga zirin Gaza. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ƙara da cewa ana buƙatar ganin haka kan magunguna waɗanda su ma aka hana shiga da su, tuni kuma halin da Falasɗinawa ke ciki ya ƙara munana. Anton Renal na shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce lokaci yana ta ƙurewa.
We were forced in mid-April to stop the food parcels, and now we have.
Ya ce a tsakiyar watan Afrilu aka tilasta mana dakatar da wucewa da abinci, a yanzu kusan duk abin da muke da shi a ƙasa ko dai ya ƙare ko ya tasan makarewa.
Isra'ila dai ta hana shigar da kayan abincin Gaza ne a matsayin matsin lamba ga Hamas domin ta saki sauran Isra'ila wanda take tsare da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Addu'o'i da jana'izar da za a yi a yau a birnin Rome zai shaida haɗuwar manyan shugabannin wato duniya wanda duniya bata taɓa ganin irinsu ba tun bayan rasuwar sarauniyar Ingila a shekarar 2022. Saboda haka taron zai bayar da dama ga mahalarta su tattauna wasu batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin yau da kullum. Ga fasarar rahoton James Landale.
Fadar Vatican ta ce shugabannin ƙasa 50 da jagororin gwamnati 15 da kuma sarakuna da dama ne za su halarci jana'izar a birnin Rome. Duk da hasashen cewa za a yi amfani da lokacin wajen tattauna wasu batutuwa na daban tsakanin shugabanni, hukumomi a Vatican sun ce babu wani tanadi na tattaunawar bayan fage tsakanin mahalarta, domin yin hakan tamkar rashin da'a ne ga marigayin. Amma sun ce zai yiwu shugabanni su samu tattaunawa tsakaninsu yayin da suke zaune a dandalin, amma babu zancen keɓewa. Hakan na nufin shugabannin ƙasashe za su yi amfani da lokacin da mutane ke taruwa kafin fara addu'o'i domin tattaunawa da junansu. Hankali zai karkata ne akan shugaba Trump da kuma Zelensky domin ganin ko za su samu damar tattaunawa da juna. Sai dai ana ganin tsarin zaman da aka sanar zai zamo masu tarnaki, domin kuwa a bisa tsarin kowane shugaba zai zauna ne ta la'akari da harafin farko na sunansa ko sunan ƙasarsa. Akwai kuma rashin tabbacin ko Mr. Zelensky zai samu halarta saboda hare-haren Rasha na baya-bayan nan akan birnin Kyiv waɗanda suka dagula masa lamura.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton James Landale. To idan muka je Najeriya, al'ummar jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya da ke zaune a babban birnin jihar da kewaye na fama da tsananin wato matsanancin ƙarancin ruwan sha, abin da kan tilasta jama'a da dama zuwa koguna da wurare masu nisa domin nemo ruwan da za su yi amfani da shi kusan kowace rana. Wasu kuma kan sayi ruwan da tsada ga masu sayarwa. Wannan matsala dai ta kwashe tsawon lokaci ana fama da ita, musamman ma dai a babban birnin jihar, duk wadda gwamnatin Sokoto ta bayyana cewa tana ƙoƙarin ganin shawo kan lamarin. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan matsalar ƙarancin ruwan sha da al'ummar jihar Sokoto ke fama da ita ta kwashe tsawon lokaci, abin da ya jefa ɗimbin jama'a cikin wahala, musamman a wannan lokaci da ake fama da tsananin zafi. Daga cikin waɗanda na tattauna da su na cewa sun kwashe tsawon lokaci a haka, amma mafi kamari ita ce tun kafin soma azumin da ya gabata, abin da kan tilasta su zuwa wurare masu nisa, wasu su ma har a koguna domin nemo ruwan sha da wanka da girki. Ga ma abin da wasu daga cikinsu suka shaida min.
Abin yana ƙara ta'azzara kusan wata ɗaya zuwa wata 2 har zuwa 3 ana fama da matsalar ruwa, akalla an ta sama wata 5.
Sai mun sai jalkar ruwa 250, 200 ko 150. Muna neman gwamnatin jihar Sokoto ya taimaka mana da ruwan sha.
Tun a gwamnatin ta gabata, tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal, muke fama da matsalar. Amma a farkon wannan gwamnati ta Ahmad Aliyu mun fara murna na cewa matsalar ta kau. Amma 'yan kwanakin nan to matsalar ta dawo. Duk jalkar ruwa kwara guda abin da sai ta na sai ta akan ₦150 a nan bakin kotun kan wuri.
Na tuntubi daraktan gidan ruwa na jihar Sokoto, Injiniya Aminu Haliru Mika'ilu, wanda ya bayyana cewa lamarin na nasaba da wutar lantarki da aka mayar da ƙarfi har ta haifar da cikas ga wasu na'urorin.
Shekaru da yawa ana samun ire-iren waɗannan ƙalubale, kowace shekara da irin yadda nata ƙalubale ke zuwa. Wannan mu da ya zo muna na kwanan nan, faruwar shi ma'aikatar ba da wutar lantarki ta KEDCO su ne suka kawo wutar da ainihin ta yi muna yawa ga injimummukan mu, muka kasa aiki, muka zama kamar paralyzed. An fara samun ruwan, mun fara aiki yini guda, kuma sai suka zo aka ɗauki wutar gaba ɗaya, suka ce ai layin mu wanda ke babu da wutar gaba ɗaya wasu cabubuwa guda biyu sun kare na kan 33 kV. Haka dai muka yi ni, kaga kusan mun shiga sati guda ba ruwa. So bayan an gyara, mun zo mu fara aikin, kuma sai muka ga gulbi shi kuma wanda muke ɗiba ruwa a ciki shi kuma yayi low, yayi ƙasa.
Daraktan gidan ruwan ya kuma bayyana cewa ba da jimawa ba gwamnatin jihar Sokoto za ta shawo kan wannan damuwa ta ƙarancin ruwan sha.
Dama muna da tashoshi ne biyu wanda ke ba cikin garin ruwa, kuma yanzu abin da aka yi lissafi, in an ƙare su, kowace rana za a samu ƙarin lita miliyan 40 waɗanda za a riƙa turo ma al'umma kullum.
Gwamnatin jihar Sokoto dai ta sha nana ta cewa tana iya ƙoƙarinta wajen tabbatar da an samu wadatattun ruwan sha domin kawo ƙarshen dogon lokacin da aka kwashe a haka.
Inda a yanzu ake gina tashoshin samar da ruwan sha da suka hada da na unguwar Old Airport da Tamaji da Gagi masu ɗaukar galan miliyan 3 na ruwan sha, da Turunjin Sambo mai cin galan miliyan 8, sai kuma ta Rugar Leman mai ɗaukar galan miliyan 20. To sai dai har kawo yanzu gwamnatin bata bayyana zahirin lokacin da za a kammala aikin ko kuma matakan gaggawa da za a ɗauka domin samar da ruwan sha ga jama'a ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To matasa 'yan Najeriya 219 ne aka ceto a ƙasar Ghana daga hannun masu safarar mutane waɗanda suka tilasta musu aikata laifukan intanet. Ofishin hukumar yaƙi da manyan laifuka da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta Ghana cire ta jagoranci wannan aiki. An ajiye matasan a yankin Oyarifa na birnin Accra bayan yaudararsu da aka yi zuwa ƙasar bisa alkawarin sama musu ayyuka da rayuwa mai inganci. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
A wani taron manema labarai a Ghana, shugaban riƙon ƙwarya na hukumar yaƙi da manyan laifuka na ƙasar, Abdul Bashiru, ya ce wasu daga cikin matasan sun shafe fiye da shekara ɗaya a tsare cikin yunwa da kuma yanayi mai muni. Ya ce jami'an sa sun gano kwamfutoci da dama da wasu na'urori da ake ganin suna amfani da su wajen ayyukan su na laifuka ta intanet. Abdul Bashiru ya kara da cewa zuwa yanzu an kama mai gidan da aka ceto matasan a ciki, kuma ya bada tabbacin cewa za su wargaza gungun masu safarar mutanen tare da haɗin gwiwar hukumomi a Najeriya domin daƙile ayyukansu. Irbad Ibrahim masanin diflomasiyya ne da tsaro a Ghana.
Da yake ka'idodin ECOWAS na cewa mutane da kayan tallace-tallace ya kamata ba su dama su iya tsallake iyakokin ƙasashe da suke mambobi, za ki ga miyagun mutane kuma suna amfani da wannan dama. Na ga cikin haka za ki ga tsakanin mutan Ghana da mutan Najeriya, wasu bangarori bin duka akwai cartel ko syndicate musamman na human trafficking da ke gudana. Wanda aka kama, za ki ga wasu yara ne yan sha nawa, iyayensu ma watakila ba su san abin da aka kawo su Ghana su yi kenan ba. So shi kuma iyaye a bangarori bin duka, Ghana da Najeriya, idan mutum ya tattara inansa da inansa ya ce wai ya ji akwai aiki a Ghana, ya kamata masa tambaya wani agency ke ɗaukan su su fita wuraren su zo nan ga wani aiki ne da sauransu, domin a kiyaye lamarin tsaro da ke nan tsakanin Ghana da Najeriya.
To yanzu kamar menene mafita kenan?
Ya kamata zuwa damsi ƙasashen biyu duka. Idan Ghana kawai ta ce za ta kame kame, baya a ga bakin zaren. Idan Najeriya kawai kuma za ta hana mutane matasanta shigowa a Ghana, ba samu irin halli ko solution da ake buƙata ba kenan.
A nata ɓangaren, gwamnatin Najeriya ta jinjina wa gwamnatin Ghana kan ceto matasan da kuma mutunta su. Karamar ministar harkokin ƙasashen waje Bianca Ojukwu, wadda ta ziyarci matasan a Ghana, ta ce gabanin ceto su an kulle matasan ne a ɗakuna 25 da ke cikin wani rukunin gidaje, inda ta ce bayan ceto su da dama daga cikinsu sun daina gani da kyau saboda shafe lokaci mai tsawo a cikin ɗaki mai duhu kuma a gaban hasken kwamfuta. Ta kuma ce wasu daga cikinsu an ci zarafinsu, ciki har da wanda aka karyawa kafa. Bianca Ojukwu ta kuma buƙaci 'yan Najeriya su gujewa mutanen da ke musu alƙawuran ayyukan da basu tabbatar ba. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Wannan shirya yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku
To masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.